Wannan shine ya zo a satin da ya gabata.
Idan ban manta ba, mun tsaya a inda malam zai yi bayanin ayar da ta zo mana a cikin Alƙur'ani mai girma, inda ya ce:
Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wa annahu
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Allah ya yabi kansa da kansa, ya ce wa annahu, Ubangiji shine wanda khalaqa zawjaini zakara wal unsa. Ubangiji shine ke halittar nau'i biyu na mutum, namiji da mace. Sai ya ce me? Min nuɗufatin, daga cikin ruwan nuɗufa, iza tumna, yayin da ake watsa shi a matabbaci amintacce, ita ce mahaifa. Mahaifan nan ita ce arrahim, wanda Bature ya kirawo ta da uterus. To idan ka ɗauki ma'un nuɗufa, Allah ya ce shi yake samar da nau'i biyu na mutum, shine nau'in ɗa namiji da nau'in ‘ya mace, a cikin ruwan nuɗufa yayin da ake watsa shi a mahaifa. To wannan ruwan, Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da waɗansu ƙwayoyi a cikinsa, su ake kiransu da Larabci haiwanil manawi wa buwaidatil unsawi. Haiwanil manawi cell ne, buwaidatul unsawi cell ne, dukkaninsu a matsayin ƙwayaye suke, ƙwayayen da suke ƙyanƙyasar da ainihin halittar ɗa, halittar mutum. To akwai wani abu da nake so a fahimta, na ɗauki wannan gabar. Shi wannan ruwa yana fita ne a lokacin mu'amalar zamantakewar aure a jikin ɗa namiji da ‘ya mace. Wannan ruwan gaba ɗayansa bai huce cikin cokali, ka auna cikin cokali, cikin babban cokali, amma shi wannan ruwa yana ɗauke da cikakken ƙwai guda miliyan 500 a jikin ɗa namiji. Haka ita ma ‘ya mace, haka yake samuwa a cikin jikinta. To tattara wannan ruwan da aka ce bai huce cikin cokali ba, ya samar da kwai a cikinsa. Allah ya zuba kwai ƙwaya miliyan 500, shine cells wanda ke ƙyanƙyasar da mutum. Wani Bature ana kiransa Robert Hooke, ɗan ƙasar Ingila, wanda ya wani littafi mai suna Micrographia. Duniyar bincike a shekara ta 1665 ya binciko, wato wani mutum ne mai ƙwaƙwalwa, ya sassaƙi jikin bishiya, ya auna ta a madubin likita. Da ya duba cikin wannan ɓawon bishiyar, sai ya ga akwai waɗansu ƙananan ɗakuna ko akwai wasu ƙananan halittu, wanda ya fahimci waɗannan halittun su ne ainihin ginuwar ita wannan itaciya. Sai ya kirawo shi da cell, ai ƙananan ɗakuna. Wannan duba zai huce shekara 352 da suka gabata ba. Wannan binciken yasa ake kiransa father of cell, shine baban cells. In aka ce ma cells, shine tubalin ginin halitta. Umuman masu bincike Islamically da su kansu Turawan Sun ce jikin ɗan adam yana ɗauke da cells aƙalla 100 trillion cells. 100 trillion cells. Triliyon 100 a cikin jikin ɗan adam. Kowane mutum idan ya tsaya, ba za a rasa cells a cikin jikinsa ƙwaya triliyan 100 ba. Ɗauko triliyon 1 da Allah a fasa min ita, biliyan nawa ne take triliyon 1? Biliyan nawa? Biliyan 1000. Biliyan 1, miliyan nawa ce take miliyan 1? A biliyan 1, miliyan 1000. To ka ji triliyon a cikin jikinka. To abin mamaki, kowane cell ɗaya ina ɗauke da siffar mutum 48. Kowane cell ɗaya daga cikin wancan 100 trillion ɗin yana ɗauke da siffar mutum 48. To ina so ka lissafa a iya jikinka kaɗai, halittar ɗan adam nawa ne a jikinka? Kenan akwai wata aya mai, wato mai sha'awa, da ta buɗa mana ƙwaƙwalwa, da take cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa fil ardi ayatun lil muqinin.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Na'am.
وفي السماء.
Wa fi anfus
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
To kun ji, wa fil ardi ayatun lil muqinin. Ita ƙasa da kake ganin ta, duk inda ta kai da yawa, to a cikinta akwai waɗansu abubuwan mamakai. Amma wannan ƙasar wato aya ce babba ga masu hankali, masu sakankancewa da yarda da cewa duk abin da ka gani halittar Allah ce. Sai ya ce to wa fi anfusikum afala tubsirun. Afala tubsiruna fi anfusikum, ba za ku duba cikin jikinku me na yi, me na ƙirƙira, me na samar, me na zuba, me nake gudanarwa a cikin jikinka ba? To irin wancan cells ɗin, akwai nau'i type guda ɗaya wanda kowace rana Allah na kashe aƙalla biliyan 50 a jikinka a kowace rana, bisa aikin da suke yi wa abu guda ɗaya, shine fatarka. Akwai wasu halittu da ake kiransu melanin da Larabci, kattamin da Larabci, sibgu da Larabci, amma Bature melanin ake kiransu. Halittu ne, cells ne da suke ɗebo waɗansu sinadarai a cikin jikinka. Akwai melatonin, ruwan da za su zuba a cikin jikin fatarka duk kafin saƙon su mutu, tun daga hudowar alfijir har izuwa faɗuwar rana. Idan ba su yi irin wannan aikin ba, kai dai baka isa ka zauna da fatarka lafiya ba. Za ta kama daddarewa ne, tana tsatsagewa, ko ta kama kumbura, tana yin kaushi, tana tashi, ana yage ta, tana daɗa fitowa, saboda an hana ka wannan kariyar. Shi isa ita kaɗai fata tana ɗauke da aƙalla cuta ƙwaya 2000 a jikinta, mafi ƙaranci kenan, kala-kala cututtukan da take ɗauke da su. To Allah sai ya tare ta da abubuwan da ya sanya suke zuƙo sinadaran kariyar fata su dinga zubawa don jikinka ya zauna lafiya. To irin wannan lissafin da wancan mutumin ya binciko a jikin ɓawon bishiya, to shine a cikin jikin ɗan adam akwai animal cells and plant cells. To wannan na jikin naka, Allah Subhanahu wa Ta'ala Ya zuba waɗannan tsububin halittu, shi ya binciko shi ne shekara ta 352 da suka gabata. Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu labarin me cells.
Yi searching ɗinmu a YouTube channel, ka sa Salihannur TV domin samun sababbin lakcocinmu, sai ka danna subscribe. Idan kana so lakcocinmu su faɗo kan wayarka, to danna ƙararrawa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a kan YouTube channel Salihannur TV.